أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gida nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Litinin, kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarmar shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan ranan, a wannan safiya na Litinin, shine yadda ake haɗin turare na samun manyan kuɗaɗe. Turaren samun manyan kuɗaɗe. Idan kana so ka dinga samun kuɗi kullum, ya kasance ka samu kuɗi kullum, dan Allah ka je ka haɗa wannan turaren. Ba shi da wani wahala, kuma abin da zaka amfani da shi ba shi da wani yawa, sai dai zafi. Muddin kana harkar kasuwanci ne, ko kana harkan ko harkar malanta kake, kana harkar kasuwanci ne, ko kana harkan kwangila, kana karɓar kwangiloli, ko kana sana'a hannu, duk irin sana'an da kake, da Allah ka haɗa wannan turaren kuma ka dinga hayaka shi, sai ka gani. Ko kana harkar malanta, insha Allah idan kana yawan yin wannan hayakin, zaka ganin jama'a, kuma inda zaka dinga yi masu, za su dinga yi maka alkhairi sosai da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samu ɗanyen gyaɗa, ɗanyen gyaɗa nan, wannan ɗanyen gyaɗa wanda ba ɓare ba, kamar yadda gyaɗan da kuka sani mai ɓawo, shine ake samowa ɗanyensa. Idan aka samu wannan ɗanyen gyaɗa, sai a samu wato gogamasi, shi ma ka ga hotonsa nan, inda baka san ciyawan ba, ka gan gogamasi, wannan shine gogamasi idan yana cikin, yana bayan hotonmu. Idan ka samu gogamasi, wannan guda biyun shine ake dakewa, sai ka haɗa su a cikin turmi, sai ka dake su sosai, ka dake su sosai su daku sosai, dakan turare za ka yi masu. Idan suka gama dakuwa sun haɗu sosai, sai ka samu turaren Bintu Sudan. Da sa samu ne, idan ka samu mai kyan katako mai kyau ɗin nan, yana da kyau, kuma in baka samu ba za ka iya yin amfani da wanda ake yawan samu. Sai ka samu Bintu Sudan guda ɗaya, sai ka samu turare company, wato six flower, kuma wasu suna ce masa turare ɗan garan basa, sai ka samu guda ɗaya. Idan ka samu, sai ka juye shi a cikin wannan abin da ka dake, sai ka haɗa, ka haɗa, ka cakuɗa su sosai su haɗu, ka kara dake su, ka cakuɗa su sosai su haɗu, shi kenan. Sai ka ringa hayaka shi da safe. Amma idan kana so ka yi hayakin, idan kana so hayakin ya shige ka sosai, ka je ka dan fara watsa ruwa. Bayan in ka watsa ruwa, sai ka zo ka yi hayakin. Insha Allahu, in dai da kana fita kasuwa baka samun ciniki, ka yi amfani da wannan turaren ka gani, za ka zo ka ba mu labari. In dai kana fita shago mutane ba sa kawo maka aiki, dan Allah ka yi amfani da wannan turaren ka gani, saka ga samu da cikawa. In Allah ya so ya yarda, Allah uban ya samu dace. Wannan turare ne na samu manyan manyan kuɗaɗe na da yardan Allah. Da Allah jama'a a je a jarraba wannan. Allah uban ya samu dace. Allah uban ya sa, Allah uban ya ba mu ikon aikatawa, kuma ya ba mu nasara a cikin dukkanin harkokinmu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp na bari mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa Domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, ya sa mana ijaba a cikinsa, ya sa mana ijaba a cikin addu'o'in mu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.